Ta yiwu har yanzu ya zamanto akwai wani abu a kanka saboda wannan umarni na sallaci azhar. Kada ku manta umarnin sunansa sallaci azhar ko yi sallan azhar. Kai kuma sai ka sallaci azhar. Kana gama sallatar azhar ɗin nan shikenan wannan umarni aikinsa ya kare? Ko bai expire ba, zai ci gaba a kanka har yanzu akwai wasu abubuwa da zai sake ɗora maka. Kun fahimci wannan matsalar? Saboda haka akwai mazhabobi biyu na maluman usulul fiqh a wannan matsala. ذهب الفقهاء أو اصطلاح معلوم أصول الفقه باشين الفقهاء اصطلاح معلوما فقه. Idan suka ce alfuqaha a istilahin malaman fiqh, to suna nufin waɗanda suka gina ilmin usulul fiqh bayan sun tattara matsalolin fiqh daban-daban, kowanne ne suka masa kunshinsa, ɗan buhunsa daban, wannan ɗan buhunsa daban, suka ga yawansu. Daga nan sai suka yi tunani, suka kirkiro wata ƙa'ida ta usulul fiqh da za ta iya haɗa wannan kunshin, da za ta iya haɗa wannan kunshin. An fahimta? Wato su ne waɗanda ba wai ƙa'idojin usulul fiqh suka gina ba, ba tare da nazari menene zai faru na matsalolin fiqh ba, ƙa'idojin kawai. Saboda haka daga nan sai a duba duk matsalar fiqh da ta dace da ƙa'ida, wata ƙa'ida sai a surka ta ciki. To waɗanda suka gina fiqhun usulul fiqhun usul ilmin usulul fiqhun su bayan sun tattaro matsalolin fiqh daban-daban masu kama da juna suka kukunsa su a gefe a gabansu, wanda suka tattaro masu kama da juna, kowanne ne suka kukunsa su, wannan suka masa ka'idansa, wannan suka masa ka'idansa, wannan suka masa ka'idojinsa. Wanda suka tsara fikinsu a bisa wannan tsari su ne mazhabar Hanafiya. An fahimta? Amma mazhabar jumhur wanda Imamu Shafi'i ke jagoranta a littafinsa na Risala, su ƙa'idoji kawai suka duba. Ƙa'idoji suka dudduba cewa ya kamata a cikin harkar shari'a muna yafi da ƙa'idoji kaza, saboda ga ƙa'idojin yanzu sai a dubi kowace ƙa'ida matsalolin da suka fi dacewa su faɗa ƙarƙashin wannan ƙa'idar. Wannan tsari na usulul fiqh, na ilmin usulul fiqh, wanda shine Imamu Shafi'i ke jagoranta, shine jamhur suka tafi a kansa, Mu'tazilawa, Malikiya, Hanafi, Hanabila. Saboda haka wannan ana kiransu al-mutakallimun. Saboda haka nan ba al-mutakallimun da aka sani na masu ilmul kalam ba. An fahimta ku? Ana nufin dai su sun yi tsara ilmin ne ta kamar sun bi tsarin irin masu ilmul kalam. Shi yasa kiransu al-mutakallimun anan. Wayannan kuma ana kiransu al-fuqaha, ba don sun fi sauran fiqh ba, illa dai su usulul fiqh su kamar da muka gaya muku, su ga yadda suka tsara ilmin usulul fiqh, sai da suka tattara matsaloli suka musu categories, suka rarraba su into categories. Daga nan kuma sai suka cewa kowane majmu'a, kowane group ga irin ƙa'idan da ya kamata a masa bayan ga matsalolin a gabansu. Wayancan kuma ƙa'idojin ne suka tabbatar tukunna, daga nan kuma sai suka ce suka fara neman Matsalolin da za su fi dacewa da kowace ƙa'ida. An gane? Wa'annan hanyoyi biyu na ilmin usulul fiqh su ne na asali, amma daga baya an samu abin da ake kira hanyar irin su Bazdawi, waɗanda suke sun bi matsakaiciyar hanya wurin tsara ilmin usulul fiqh su, wato sun yi ƙoƙari su haɗa tsakanin waɗannan masawo biyu biyu. An fahimta ku? Akwai mashabin Imamu Shatibi, wanda kamar mashabi ne mai zaman kansa a cikin usulul fiqh. Shi ya tsara littafin sana da aka sani na abin nan na al-maqasid shari'a. Shi ya dubi maqasid shari'a ne kawai, a kansu yake fidda masail. Saboda haka kamar shi hanyarsa ko manhajinsa daban yake. Shi ba za ka ce na fuqaha ne ba gaba ɗaya tsantsa, ba za ka ce na mutakallimuna ba, ba za ka ce na aljami'una bayna tariqatayn ba. An gane ku? To amma dai wayannan hanyoyi biyu da muka faɗa na almutakallimun wal fuqaha su suka fi shahara har zuwa yanzu, domin su ne kamar da muka ce hatta mu'tazilawa, wanda an san su da ƙurewa a wannan babi na usulul fiqh, su ma hanyar da suka bi kenan. Ga kuma sauran maluma bayan Shafi'iyya, ga Hanabila, ga Malikiya, duk wannan ita ce hanyarsu. Ta almuhim, zahaba al-fuqaha, fuqaha sun tafi ila anna al-amra, cewa al'amru, umurni yi, yaqtadi al-ijza'a, yana wajabta isarwa, wato yana tabbatar da isuwa ko isarwa, bi fi'lil ma'muri bihi, da zarar aiwatar da abin da aka yi umarnin a aiwatar, kamar da na muku misali. Shine izam tasalal ma'muru, wato idan wanda aka umurtan yayi da'a, yayi imtisali bi kamali wasfihi wa shurutihi, A bi kamali wasfil amri wa shurutil amri, in ya cika sharuɗa, ya cika komai, to shikenan da yayi wannan, to shikenan ya riga ya jingine ko ya aiwatar da wannan lafazi na kayi. An gane? Wa qala babul mutakallimin, ba dukansu ba, amma sashin mutakallimun sun ce ko ya ce la yaktabi al-ijza, a'a, al-ma'muru ya aiwatar da al-ma'muru bihi, wannan baya nuna cewa yanzu ya riga ya sauke nauyin da yidin nan ya ɗora masa ba. Ta yi wani abu ya biyo baya. An fahimta? Saboda haka wala yamtani wujubul qada'i, su hujjansu kenan, domin bayan al-ma'amuru ya aiwatar da al-ma'amuru bihi, hakan ba zai iya hana ya zamanto wajibi a kansa ba ya biya abin da ya ɗin bayan ya yi shi a ce biya. Kamar wurin da aka ce ka yi aikin hajji, ya fara yin aikin hajji, kafin Arafa ya abin nan ya yi jima'i misali. Ta me zai faru bayan ya yi haka? Shi kenan za a ce dawo gida? A zai ci gaba da aikin hajji. Dolensa zai je filin Arafa, dolensa zai bi Muzdalifa ya kwana, ko a matsayin wajibi kamar yadda yake a zahiri da kuma maganar maluma kaɗan, kawai zai mustahabbi. Ranar 10 ga wata dole zai tafi Mina ya je ya jifa, ya yi ɗawaful ifada. Idan akwai sa'ayi tsakanin a kansa tsakanin Safa da Marwa, ya yi sa'ayi tsakanin Safa, komi zai yi ta yi, ya yi ɗawaful wada. An fahimta?
Yana gama wannan za a ce to tun dama ba an ce umarni kai hajji ɗin nan ba, ce ai na yi A to Z, ce to ai dole baɗi kuma sai ka sake dawowa ka yi. Ka ji hujjarsu. Kun fahimta? Inda aikata fi'il ma'mur ɗin nan zai zama to ya kabil abin nan ijza, da kenan ba za a samu irin wannan ba. A masu mushkilar wannan shi yasa da masu zama ƴan tsiraru a mutakallimunan ma ba dukansu ba. Ai da ma an ce maka bi kamali wasfihi wa bi shurutihi, wannan kuma ai wani laifi yayi. An fahimta? Saboda haka an horar da shi ne ya ci gaba da aikin da yana nan, ba a kuma sake masa halatta masa ya je ya ci gaba da abin nan saduwa da iyalinsa ba, ba wai an halatta masa ba. Saboda haka zai ci gaba da komi, duk komi na irami zai ci gaba da lazimta. Wannan ai wani horo aka masa. Ta me hujjansu shine ya ce bi dalil, wannan hujjar babul mutakallimin din kenan, masaba ta biyu. Suka ce hujja ko ita ce annahu yu'maru bil mudhi fil Hajj al fasid, ana umurtansa da ci gaba da aikin bataccen hajji kamar yadda muka yi bayani yanzu. Kuma bayan ya gama bataccen hajjin nan, yadda kowane mai hajji zai yi a ce hajjinsa ya cika, shi ma haka ya hau Arafa, ya yi wane ne, ya yi hadaya, ya yi menene, amma kuma dolensa sai ya sake maimaitawa da wancan umarni na farko. Wa man zanna annahu mutatahhirun, haka nan wata matsala har yanzu, wanda ya zaton cewa yana cikin tsarki, Fa innahu ma'murun bis salah, ana umurtansa da ya sallah idan lokacin sallah ko ba haka ba, umarnin ki sallah ɗin nan zai hau kansa, gashi kuma da alwala, matuƙar yayi zaton yana da alwala. Idza salla fa huwa mumtasilun muti'un, in yayi sallan nan tabbas shi sunansa wanda yayi da'a ne, Wato ya misalta abin da aka ce ya aiwatar. Misaltar sallah shine ka dubi alƙibla ko kuma da kabbarar haram abin nan, idan kai kaɗai za ka yi daga iƙama, ko da kiran sallah. Kaga yanzu ka yi wannan, ma'anar sallah ce. Sallah a harshen shari'a ba shine sallah a harshen larabci kawai haka ba, sai ka yi wa'annan aikace-aikace, su iƙama, su fuskantar alƙibla, su kabbarar harama, kai ta yi karatun fatiha. In mai raka huɗu ne kaga su huɗu za karanta fatiha, in sura ne ka maimaita ruku'i da sujuda. In ka gama duk dai ka aiwatar da su, shine ma'ana imtithal. Fa huwa mumtasilun muti'un, ya zamanto mai imtisali kuma mai da'a. Ba sai da zaka fara fassara imtisali ba da larabci. Mutsi dai kana iya cewa mai biyayya, wannan lafazi ne na Hausa, ina ga ba sauƙi. Da'a kuma wannan dama Hausa ce, abin nan larabci ne. Na'am.
Za a iya cewa kamar mai aiwatarwa.
Tai babu laifi, ba koma. Allah ya saka maka da alheri. Almuhim dai na riga na gaya muku ma'ana imtisal. Wa yajibu alqada, amma kuma duk da haka tunda bai da tabbas, cikin zato yake, to sai ya biya wannan sallah. Wadi? Dalili na biyu, wa li anna alqada innama yajibu bi amrin jadid, wal amru bi shay'i la yamna'u ijaba mithlihi. Saboda shi biya ɗin nan innama yajibu bi amrin jadid, yana zama wajibi ne da umarni sabo, wal amru bi shay'i, umarnin yin wani abu, umarni da ayi wani abu, la yamna'u ijaba mithlihi, ba zai hana a wajabta kwatankwacinsa ba.
Mai hajjin farko da ya yi, muka ce ci gaba da hajjin duk da ga laifin da ya yi da umarnin farko. Sannan kuma da zai sake sabuntawa ɗin nan, biya ɗin nan, shi ma da umarni na biya wanda ke da asali da umarnin farko, saboda ba aiwatar da shi yadda ya kamata ba. Almuhim dai, umarnin farko ba zai hana ba da wani wajibcin ba. An fahimta? Wajibcin nan ko da umarni na biyu shi kadai mustaƙilli mai zaman kansa, ko kuma wanda ya ɗosanu a kan umarni na farko, amma shi kuma sunansa umarni na biya. Wannan umarni na ada'i, aiwatar, a yi biyayya tun tashin farko. Wannan kuma na umarni a biya kamar abin da ya kamata a yi ba a yi ba, ko kuma aka yi shi amma ba bisa cikakkiyar ƙa'ida ba. To amma dai na abin da yake so a gaya mana shine, abin da mai littafi yake so ya gaya mana shine, alqada innama yajibu bi amrin jadid. Shi biya ɗin nan zai zama wajibi ne da sabon umarni. Kada ma wani ya ce to ai abun akwai ɗaure kai, an bani umarni na aiwatar da abin, sannan kuma babu wani sabon umarni kuma a ce zan sake aiwatar da shi. A'a, umarnin farkon nan ba zai haramta wani sabon umarni ba na a sake maimaita aikin, balantana ma a samu wannan ɗaurewar kai. Ya dullu alaihi, yana nuni kan maganar da muka yi a nan, anna al'amra innama yadullu ala iqtida'il ma'muri wa talabihi ila ghayru. Don shi asalin zatin umarni, in ji ba su babul mutakallimun, an fahimta? Suka ce in ka dubi shi zatin umarni, to shi zatin umarni yana nuni ne ala iqtida'il ma'muri, akan wajabta aiwatar da abin da aka yi umarnin a aiwatar da shi. Yana wato yana wajabta abin nan, abin da aka yi umarni da aikata shi, kuma yana wajabta a nemi aiwatar da shi ko a neme shi. La ghairu, banda wannan babu wani abin da yake nunawa ga zatinsa shi al'amuru. Shi kuma a ce ya isar, yanzu shari'a ta gamsu da abin da mai aikin ya yi ko mai bin umarnin ya yi, wani abu ne mai zaman kansa, shine ma'ana za'idun. Shi wannan wani abu ne mai zaman kansa, ƙari ne. La yadullu alaihi al'amru, shi asalin zatin yidin ba nuni akan al-ijza. Shi abin da yake nuni kawai yana nuni ne akan iktida'il ma'mur wa talabil ma'mur. Amma al-ijza'u wannan wani abu ne da ke kharij an zati lafzil, an gane? In ji su babul mutakallimin, an fahimta? Yawwa. To bari mu ji hujjojin jumhur al-fuqaha. Wadi? Ibn Qudama ya ce walana, mu muna da hujja akan abin da muka zaɓa. Ga hadisi nan, hadisin da Imam Ahmad da Nasa'i suka ruwaito, da ma wasunsu. Ma ruwiya, abin da aka ruwaito, anna imra'ata Sinan ibn Salama al-Juhani, cewa matar Sinan bin Salama, Salama sunan namiji, a Ibn Maslama ta yi ba da wani taƙiƙi akan Maslama ne ko Salama, ko a wurin ku rubuta Maslama? To ba damuwa, babu laifi, ta yi Maslaman ne. In kun koma gida sai ku je ku yi taƙiƙi, an fahimta? Sinan ɗan Salama ne ko ɗan Maslama ne? Duk dai sunan maza ne. Maslamatu sunan namiji ne, Salamatu sunan namiji.
Salma da alif, sunan mace. An fahimta? Kada ka zo karanta sunan namijin ka ce Salma. Yawa. Aljuhani, ita matar Sinan ɗin nan, amarat an yus'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato ta ba da umarnin aje a tambaya mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kai fatawarta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anna ummaha matat, ga fatawar cewa ga tumatta ta rasu, walam ta hujja, ba ta yi aikin hajji ba, alhali aikin hajji ya wajaba a kanta. Haka za mu kaddara, domin da nafila ne bai zama wajibi ba kenan. Wanda aikin hajji bai wajaba a kansa ba shine ya mutu Allah bai azurta shi da guzurin da zai je ba, ko da lafiyan da zai je, ko da abin nan. An fahimta? Sabanin mutum baya da lafiya amma ya mallaki kuɗi, zai sa wani ya masa, ko wajibi ne wani ya wajabta ya na'ibantar da wani. In kuma yana da kuɗin amma kuma ya zamanto bai yi ba har kuma mutuwa ta zo ta same shi, to wannan ake kiransa ya mutu akwai hajjin musulunci a kansa. Illa iyaka sai a dawo kan ya za a yi to wajibi ne a masa daga cikin dukiyarsa ko ba wajibi ba ne? To amma dai bari mu ji wannan zahirin wannan hadisi, nassin hadisi. Anna ummaha matat wa lam tahujja, afa yujzi'u anha an tahujja anha? Tambayar kenan. Ya tumata tare su bata yi aikin hajji ba, shin zai isan ma gyatumar a matsayin sauke mata hajjin da ya wajaba a kanta da bata yi ba idan ita diyar matar Sinan din ta mata aikin hajji? Ƙala na'am, Annabi ya ce na'am, zai isar mata. Ko kuma ya ce na'am, law kana ala ummiha daynun faqadathu alam yakun yujzi'u anha. Annabi ya ba da amsa ta hanyar tura tambaya domin mai tambayan ya fahimci matsalarsa cikin sauƙi. Shi ai abin kamar bashi ne. Na'am, zai isan mata. Ashe da za a kaddara uwarta ta rasu ta bar bashi a kanta bata biya ba, bashin da ya zama wajibi ta biya, idan ita diyar ta biya mata hakan ba zai isan ma uwar ba ne? Mana wancan dai ita Sinan, matar Sinan bata jahilci wancan fatawar ba, to haka ma wannan hukuncin yake. Saboda haka faltahajij anha, ta je ta yi hajji, wato a matsayin mai na'ibantar gyatumarta. Ibn Qudama ya ce wa hadha yadullu ala anna al-ijza'a bil qada kana muqarraran indahum. Wannan ya nuna kenan a wurin sahabbai, a wurin Annabi da sahabbai, kuma tushen musuluncin kenan, iyakacin musuluncin kenan nan ya fara. An fahimta? Wannan hadisi yana nuni kenan annal ijza'a bil qada, wato biyan aiwatar da abin, ana aiwatarwa shikenan an menene, an samu ijza'i. Bayan aiwatarwa kuma ba za a ce aiwatarwa daban ijza'i daban ba, la la la. Ana aiwatarwa an yi mai ijza'i ya shigo. Kuma duk misalin da za ku bayar za mu ba da amsa akan mu kuka bayar za mu ba da amsa akan su. Amma dai abin da Annabi yanzu ya ce, dama kuma suna sane da shi musamman kan maganar bashi, shi yasa ya ce inda uwarta ta rasu da bashi a kanta, in ta biya bashin hakan ba zai isa ma uwar ba ne? Saboda haka ta je ta yi wa uwar hajji, hakan zai isan ma War ya zama a matsayin aikin hajji kenan. Ashe bi mujarrad fi'lil ma'mur waqa al ijza. An fahimci mahallu shahid anan? Wannan kuma ita ce fahimtar abin nan annabi ko fahimtar sahabbai. Taban ba za a ce fahimtar annabi ba, dama shi annabi shine aka masa wahayi ya bayyana musu, kuma wannan shine abin da suka fahimta. In kuma wannan ita ce fahimtar su, to ba ma buƙatar wani wai cikin mutakallimuna a usulul fiqh zai ce zai gaya mana sabanin wannan. Kun gane? Wali anna al-asla, dalili na biyu shine ai asalin lamari shine bara'atu dhimma, ya zamanto babu wani nauyin komi akan wuyanka na shari'a sai ran da shari'a ta ce kai, ko ba haka ba? Kenan kana yin ai kaga ka sake nauyi, kuma ba za a ce kuma bayan kayin kuma har yanzu akwai wani abu a kanka ba, akwai rashin isa. Wali anna al-asla bara'atu dhimma wa innama ishtaghalat bil ma'muri bihi wa tariqul khuruji an udatihi al-ityanu bihi. Al-aslu bara'atu dhimma, asalin lamari a ce babu nauyin komi a kanka. Wa innama ishtaghalat bil ma'muri bihi, amma lokacin da aka ce kayi kuma, to zimmanka yanzu ta shagaltu da nauyin kayi din. Saboda haka yanzu kana ɗauke da wani kaya. Wa ɗariƙul khuruji an udati, fita daga wannan nauyi da aka ɗora maka shine alitiyanu bihi, alitiyanu bil ma'muri bihi. Kana kawo shi kenan ka fita. Ba za a ce ka kawo abin ba kuma yanzu a ce a to yanzu wannan dai sunansa al-itiyanu bil ma'muri bihi, al-iza ba zai shigo ciki ba tukunna. A ba za a faɗi haka ba. Ana gama wannan babu uda a kanka, ba za a ce ko babu uda a kanka ba ba tare da an samu ijiza ba. Kenan riba ijza'i da al-itiyanu bil ma'muri bihi la mahalla lahu min al-irabi. An fahimta? Yawa. Fa idza ata bihi yajibu an ta'uda dhimmatuhu bari'atan kama kanat awwala marratin. Awwala marra ƙarina ne don ku ƙara ganewa. An gane? Fa iza ata bihi, ai hidin nan a'idun ila al-ma'muri bihi, ai fa iza ata al-ma'muru bil ma'muri bihi yajibu an ta'uda dhimmatuhu bari'atan, ay khaliyatan min ayi thiqalin. An gane? A wannan lokaci dole zimmansa ta zamanto babu wani nauyi, wuyansa ya zamanto ko wuyarsa, wuya mace ce ko namiji a Hausa? A'a, ban yadda ba, namiji ne. Na? Eh, asalin lafuza masu wasali sama a Hausa asali mata ne, sai ‘yan kaɗan-kaɗan. Wuya kuma na ciki, ya kamata a ce wuya na ciki, don ba za a ce kai wannan wuyarsa tana da kyau, duk da kuma gashi wuya ba mu ce wuyu ko wuyi ba. An fahimta? Yawwa. Amma ɗaurarre da mai wasali ƙasa da mai rufu a duka da Hausa maza ne asalinsu, sai da abin da ba za a rasa ba suke zamantowa mata. Ah, ina mun gama wannan ko? To bari mu tsaya a nan. To shikenan, kadunil adamiyina, sai mu tsaya nan ko? Kamar dai basussukan yan adam kana biya kuma shikenan ko? A ce al'ijza ya tabbata. In ya gama ba da hujja, hujjansu zai mai da martani akan hujjar almutakallimuna ko babu almutakallimin. Ta